Karsashi, Karsashi, littafi na 28. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Ido Sagir ya ɗan waro ya dubi Isman da ke tsaye yana latsa waya, sai ya ce, "Kai mutuntawa a nan." Yayi maganar yana kunshe dariya domin dariyar ce take cin shi ba kaɗan ba. Isman ya ɗan kalli inda yake nuna masa, sai kuma ya haɗe fuskansa ya ce, "Wani munafurcin ne kuma ya kai idanuwanka gun ɗan sa ido kawai?" A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata a littafin Karsashi. Littafin da ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Dariyar da yake kunshewa ne ta ƙwace masa, ya ce, "Allah dai ya yi ni da ido, za a makanta ni dole ne? Dalla malam, zo ka ɗaga wannan abun a nan, ka tsarkake mana guri. Muna sallah, kar ka shigo mana, mu zo mu shigo mu taka najasa. Allah dai ya sa mama bai taɓa abincin nan da muka ci ba. Amma dai kan haka dai zai ce haka ma na sha ruwa mai tsarki ya tsarkake min ciki, ko da ma na taɓa wurin zan sha ruwa mai tsarki ya tsarkake min ciki." Ya ƙara shi magana da muryar dariya sosai domin yanayin yadda yake magana dole ka ji abun ya baka dariya. Isman kuwa hararsa ya yi tare da jan tsaki, ya juya ya nufi ƙofar bedroom ɗin Sidra. Fitowarta daga wanka kenan dan ta ɓata lokaci cikin bayi wajen gasa jikinta. Tana tsaye gaban wardrobe, sai sauri-sauri take yi ta sa kaya ta je ta nemi abinci da za ta ci domin yunwa yake jinta, yake cinta ba kaɗan ba, hakan yunwa ya ƙwaƙule mata ciki. Jin an turo ƙofa ta juyo da sauri domin ganin waye, sai da gaban ƙirjinta ya faɗi don ta san ganinsa ba alkhairi ba ne a rayuwarta. Sai dai ga yanayin da ta gan shi ta san fita zai yi. Fau ta haɗe ta juya ta ci gaba da abun da take, babu alamar rahama a tare da ita. A sannu ya tako inda take yayin da idanuwansa ke kan mazaunanta, yana zuwa dab da sai jin hannuwansa ta yi akan mazaunanta. Ai da sauri ta juya ta matsa gefe tana murguɗa masa baki. Shi ko wani irin fitinanniyar sha'awarta ne ya ƙara taso masa. Jakar bayansa ya zare ya aje gefe, ganin yana ƙoƙarin cire rigarsa ta waro ido da sauri ta shiga ja da baya. Ya zare rigar kana ya shiga ɓalle bel ɗin wandonsa. Cikin murya mai cike da zallar tsoro da fargabar abin da yake shirin yi mata, ta ce, "Wai kai kan baka da imani ne? Wai me ya kamai da ni ne ni kam?" Ƙarasa zare wandon nasa ya kana ya fisgo ta zuwa jikinsa, ya ɗaura yatsarsa akan bakinta yana zagaye shi cikin yanayi na sha'awa ya ce, "Sha'awa ce, ke ce sha'awata. So nake na gama kin cire shi gaba ɗaya, kin raba ni da sha'awa gaba ɗaya." Ido ta rumtse da ƙarfi ta ce, "Allah sai ya saka min, wallahi Allah ba zan daina ja maka Allah ya isa ba. Allah ya sa ka karya kafa gurin buga ƙwallon ka." Saurin haɗe bakin su yayi, daga nan ya ɗaga ta cak ya haura da ita kan gado. A ɓangaren Sagir kuwa tausayin Sidira ce ya kama shi, ya san halin abokin nashi sarai, tunda ya ce baya son ta to da gaske ne baya son ta. To amma me yasa ya aure ta har da haɗa shimfiɗa kuma da ita? Ko dai auren sha'awa ne kawai yayi da ita? Tunani ne sosai suka riƙa zuwar masa a kwakwalwarsa, ya tuna wancan ya sake, ya kama wannan ya sake. Har ya gama cin abinci Isman bai fito ba. Ganin haka ya miƙe ya fita ya shiga mota ya zauna. Sagir na nan zaune a cikin mota sai duba agogo yake, sai da ya shafi tsawon awa guda da 'yan mintoci kafin nan ya hango shi yana tahowa cikin wata shiga ta daban ba na ɗazu ba. Ya ƙaraso ya buɗe motar ya shiga. Sagir ya bi shi da kallo yana faɗin, "Haba Esman, ka duba fa ka gani, saura bai fi minti 20 jirgi ya tashi ba. Tun jiya me yasa ma baka kwana bitar karatun naka ba? Don wulaƙanci sai da nazo zaka wani aje ni gadi ka tafi morewarka? Dalla ja mota mu tafi, bana son surutun banza da surutun wofi. Sai ka aje mutum kamar wani ɗanka ka dinka masa surutu. Dole zaka ce haka ai. Ai ka san ni bana da matar da zan mallaki jikinta ko? Haka na baro ta ma ina na zo domin mu fita. Amma shine zaka wani ajiye ni kuma ka ce ba zan yi magana ba? Mu je na ce, ka tsaya kana wani surutu da zai bata mana lokaci gabaki ɗaya." Sagir bai kuma cewa komai ba, sai kawai dai ya girgiza kansa. Wai maganarsa ce za ta ɓata lokaci. Ba shi ya riga da ma ya ɓata musu lokaci ba, amma wai yanzu yana cewa wai maganar da ake yi ne zai ɓata lokaci. Isman ya kwantar da bayansa a jikin seat tare da lumshe idanuwansa, yana jin wani irin nishaɗi yana shigarsa, domin ba ƙaramin farin ciki ya kwaso a cikin ɗakin can ba. Sagir ya ja mota suka bar gida. A ɓangaren Kamal kuwa ya kasa saisaita zuciyarsa ya rungumi ƙaddarar rayuwarsa. Kullum cikin tunani da begen Sidira yake.
A kullum in ya kwanta tunaninta yana nan maƙe a zuciyarsa. Kwance yake akan gado ya zuba wa saman ɗaki ido, yayi nisa sosai cikin tunaninsa. Har Zee ta shigo ta zauna kusa da shi, bai sani ba ma ta shigo. Numfashi ta sake ganin yadda ya tafi. Numfashi ta sake ganin yadda ya tafi sosai cikin tunani. Haƙiƙa so gaskiya ce. Dace da mijin da yake son ka abun alfahari ne. Ta daɗa gaskata irin son da Kamal yake yi wa Sidra a ɗan zaman su a tare. Ƙafarsa ta ɗan taɓa kaɗan ta ce, "Ya Kamal." Firgita ya yi tare da kallonta yana ƙwaƙulo murmushi na dole na yaƙe ya ce, ya gagara ma ƙarasa abin da yake ƙoƙarin cewa. Kai ta girgiza sannan ta ce, "Ya Kamal, yaushe za ka sanyaya zuciyarka salama? Ka rage wannan tunani da kake yi. Ka rage nan tunanin ko don gudun gaba, ka kiyaye lafiyarka don Allah, ka daina irin wannan tunani ya Kamal." A hankali ya miƙe tare da gyara zamansa ya ce, "Ba tunani nake ba, bacci ne nake ji. Baki ga idanuwa na sun lumshe ba? Ai bacci nake so na yi." Kada ka min ƙarya ya Kamal. Ka sani yawaita tunani yana haifar da illa wa lafiyar ɗan adam. Ka daure ka rage tunanin nan kaji? Ko don kiyaye lafiyarka don Allah kaji ya Kamal? Ta miƙe za ta bar ɗakin ta ji ya riƙo hannunta. A hankali ta waigo ta kalli hannunsa da ke riƙe da nata, kana ta maida idanuwanta kan shi. Karo na farko da ya taɓa riƙe hannuwanta tun bayan barin su asibiti. A hankali ya janyo ta ya zaunar da ita a gefensa, kana ya kuma riƙe hannuwanta gam cikin sassanyen murya ya ce, "Ki haƙuri Zee, na kasa baki kulawar da ta dace a matsayina na mijinki. Na kasa iya daure zuciyata na rungumi ƙaddarata. Na kasa aminta da cewa sam Sidra ba ita aka halitta a matsayin matata abokin rayuwata ba. Ke ce matata da aka halitta, aka halicce ki domin ni. Ke ce abokin rayuwata ba ita ba. Ki yafe min Zee, ki yafe min dan Allah kin ji?" Yayi maganar yana yankame hannuwanta sosai kana ya ci gaba da faɗin, "Allah ka yafe min, Allah ka yafe min. Sidra matar wani ne, ni kuma gani ga matata. Ki yafe min Zee kin ji? Please dan Allah ki yafe min kin ji?" Da sauri Zee da tausayinsa ya gama kama ta tace, "Ni fa ya Kamal baka min komai ba." "Na miki Zee, na miki komai. Na kasa sauke haƙƙinki da ya rataya a kaina. Na gagara, na gagara dan Allah ki yafe min kin ji?" Miƙewa ya kana ya janyo ta hannunta ya ce, "Zo mu je mu yi alwala kin ji?" Kai ta ɗan sunkuyar kana ta ce, "Ya Kamal." Da sauri ce, "Taso mu je, kada ki ce komai kin ji? Na roƙe ki ki shiru." A hankali ta miƙe, bayan sun yi alwala suka fito ya shimfiɗa musu sallah ya ja musu sallah. Suka gabatar da sallah nafila raka'a biyu, suna idarwa addu'a sosai ya yi musu. Kana yi wa kansa a sirrance Allah ya cire masa son Sidra, ya ba su zaman lafiya da matarsa da Allah ya zaɓa masa. Bayan shafe addu'ar ya ce ta je ta kawo musu abinci. Tare suka ci, suna kammalawa ta kwashi kwanuka ta maida su kicin. Ko da ta dawo ɗakin a bakin gado ta same shi ya kirawo ta da hannu. Kanta a sunkuye ta zo inda yake ta ce. Ya riƙo ta ya zaunar da ita gefensa kana ya zare bakin hijabin jikinta. Hannu ya riƙo duka biyu yana ɗan murza su cikin hannunsa. A hankali ya daɗa janyo ta jikinsa, daga nan zance ta sauya domin dai abubuwan da suka fara faruwan nan. Tun a daren har washe gari Kamal yake aikin rarrashi, sai nan da nan yake da ita. Cikin ƙanƙanin lokaci shakuwa ta shiga tsakaninsu domin abin da ya faru nan ba kaɗan ba ne. Wannan kenan. Zaune Sidra take a ɗaki suna waya da Anti Rashida, daga cikin wayar Anti Rashida ke faɗin, "Diyar albarka, ga wani haɗi nan musamman na haɗa miki kin ji? Zan aiko miki da shi, kada ki wasa, zan yi miki bayanin yadda zaki amfani da su kin ji ko? Haɗi ne masu inganci, babu illa ko kaɗan a cikinsu. Ni na haɗa su da kaina, ba irin wanda kike ka kai kuɗinka a baka ba ne. Baka san meye da me aka haɗa aka gwamutsa aka haɗa ba. Ba kai ta ka ta ɗora ma cikinka. Wannan haɗi ne daban, babu abun da wanda yake a wurin wanda ban san amfanin shi ba. So nake Isman ya kasa sukuni akan ɗiyata." Fuska Sidra ta kwaɓe ta ce, "Anti, ni kam wallahi a kashe a'a kashe ni dai zai yi wannan mugun mara imani." Dariya Anti Rashida ta yi ta ce, "Babu kisa, shine dai zai shigo hannu. Kada ki wasa da damar ki, ina daɗa jaddada miki kin ji? Samun miji irin Isman yanzu sai an yi da gaske." Baki ta taɓe ta ce, "Wai sai faɗin haka kuke dan ma ba ku san halayyansa ba. Ko ni wallahi kullum Allah ya isa nake ja masa, mugu kawai. Ke Sidra, kul ɗinki, kul, kar na sake jin kina ja masa Allah ya isa. Ya za kina ja min mijinki Allah ya isa? Mijin naki kike wa Allah ya isa? Ai Allah ma ba zai taɓa isar miki ba, dan shi ya fi ki sanin waye shi a gare ki. Ki kula Sidra, Shi ɗin mijinki ne. Ko ma menene halinsa, kin ji? Ina ga sai na fito fili na yi miki bayani dalla-dalla a bayyane ko? Shi fa kwanciyar aure da kike kira mugunta, duk cikakkiyar budurwa sai ta faɗi haka, amma ba mugunta ba ne, halitta ne na Allah da ya halicce mu. Hakan dole zaki sha wuya kafin daɗi daga baya ya zo. Sai kin daure zuwa wani lokaci zaki ɗan samu, kin samu kin saba, shikenan daga nan kuma komai ya sauya. Kai ta girgiza. Anti Rashida ba za ta gane ba ne, shi asalinsa mara imani ne da mugun nufi da yasa ya aure ta ke azabtar da ita da haka. Ba ƙaramin daɗin tafiyar nan tasa ta yi ba, don ta huta kwana 2 ba kaɗan ba. Bayan sun gama waya da Anti Rashidan, ta miƙe ta nufi kicin don samawa kanta abincin da za ta ke ci. A ɓangaren Isman da a daddafe ya yi kwana 5 tun ba su kammala abin da suke ba, ya baro ƙasar ya bar ‘'yan uwansa a can ya dawo. Yau tun da gari ya waye Sidra bata leƙo waje ba har wajen ƙarfe 11:30 bacci take hankalinta kwance. Sai a sannan ta farka bayan ta yi wanka ta shirya ta fito ta nufi kicin. Breakfast ta yi mai breakfast mai tauri ta yi ta fito ta zauna a falo tana cin abincinta aka turo ƙofar falo. Ta ɗago tare da kallon ƙofa. Tima ta mai da ƙofa ta rufe, kana a hankali ta shiga takowa cikin falo. Kallo ɗaya Sidra ta mata ta gane ta, ita ko Tima wani wulakantaccen kallo ta yi wa Sidra. Kai tsaye ta nufi steps tana ƙoƙarin haurawa, da sauri Sidra ta miƙe tare da faɗin, "Ke dakata nan, gidan kafirai kika shigo ne da ba za ki musu sallama ba? Ko da shike babu bambanci tsakanin su da karuwai, tun tukunna ma ina za ki je da kika ɗau hanyar haurawa sama?" Wani irin kallon banza Tima ta yi mata kana ta ce, "Waye karuwa? Ke kin isa ki hana ni shigowa gidan na har ma bedroom ɗin Esman ne? To can za ni, ko za ki hana ni? Ke ce karuwa ƙasƙantacciya ma kuwa a cikin karuwan. Ke ƙasƙantacciya ce, kin ji ko? Mai bin namiji har gida, in kin isa ki haura saman na gani ko?" Ta janyo wuƙar da ta yanka kayan fruit da su, ta yi kanta da shi tana ci gaba da faɗin, "Idan kin isa ki haura mu gani, sai dai uwarki tafi wata bake ba." Ta yi magana tana isuwa gabanta tare da nuna mata wuƙar a fuskanta tana ci gaba da faɗin, "Ki ƙara ko da taku ɗaya ki gani, karuwa 'yar iskar banza mai zubda ma da mata daraja da kimar su, wawuya kawai wacce ba ta san abin da take ba." Tima ta ce, "Ni kike cewa haka? To wallahi sai kin raina kanki, sai na ga uban da ya tsaya miki, sai na sa an batar da ke, zaki san ma da ni Tima kike yi." Ta juya fuhu ta yi waje, amma fa bata je saman ba domin ta ga wuƙa, kuma wuƙa ba sa'an wasan yaro ba ne. Cikin ɗaga murya Sidra ta ce, "A ki ƙara sa mana mara kunyar ƙarya, ai da kin tsaya in ga da ni da ke wane ne zai cika ƙudurin da yake ganin cewa ya isa." Ta yi ƙofa tare da bin bayanta da harara. Numfashi ta sauke tana mamakin ƙoƙarin Tima. Ta fi ta girma da shekaru. Ƙarfin hali kawai dai ta yi, amma ba wai ko don ma za ta iya yi mata komai ba. Ta juya za ta koma inda ta tashi, ta jiyo muryarsa. "Akan wani dalili za ki kore ta?" Isman da ke tsaye can sama ya faɗa kana ya shiga saukowa. Ya fito zai sauka ƙasa ya tadda su suna diramar su, sai ya ja ya tsaya yana kallon ƙoƙari irin na Sidra. Da sauri ta juyo tana bin shi da kallon mamaki. Wato ta san ya dawo ne shine ta biyo shi. Wani kallon sama da ƙasa ta yi masa. Sannan ta ce, "Na kore ta, kuma idan ta sake zuwa ma zan kore ta. Babu wata 'yar iskar da ta isa ta kuma shigowa cikin gidan nan in har ma ina nan a nan gidan. Dan ba zan taɓa bari a zo ana aikata saɓon Allah ina cikin gidan har azabar Allah ta sauko ta haɗa da ni ta haɗa duka tafi ta kanmu ba. Ka bari sai idan ma na bar gidan, duk abin da za ku yi ku je ku yi, azabar da ta sauko sai ta sauka kan ku ku kaɗai ba da ni ba. To mu je ki bani." Yayi maganar yana ƙarasa sauka daga sama. Da ɗan fuskar mamaki ta ce, "Me?" "Abin da ta kawo min kika kore ta." "Cap, lallai kuwa. Ka bi ta can waje ka je ka same ta. Kai sauri dan na san ma bata yi nisa ba. Za ka taro ta. Daga nan sai ku yi ta yin wani gurin, ku yi wani wurin can ku je ku aikata, ba dai gidan nan ba." Ai ko baki isa ba. Tunda dai kika kore ta ya zama dole ki karɓi abin da dama ta zo karɓa. Oya mu je. Da sauri ta zille gefe ganin yana ƙoƙarin riƙo ta da ƙarfi. Ta ƙwace kanta. Ya yi saurin riƙo ta tare da ɗaga ta cak ya haura sama da ita. Direct bedroom ɗin sai ya shige da ita. Ya dire ta kan tsakiyar bed. Kana ya miƙe shiga ɓalle botar rigar sai yana faɗin, Bari na baki abin da kike da buƙata, dama saboda shine kika kore ta ko? Da sauri ta miƙe zaune tana ƙoƙarin sauka a gadon. Yayi saurin taro ta, ya kuma kwantar da ita, ya bi jikinta, ya cusa kansa gefen wuyanta tare da manna hancinsa yana shakar ƙamshinta. Yana ɗan goga su kaɗan kaɗan. A haka yana goga fuskarsa yana ɗan abun nan cikin fisgar numfashi da ya soma ɗauke wuta ya ce, "A ina fata za ki iya ɗaukar darasin yadda ya kamata tunda da kika kori wata ɗalibar ko? Ina fatan za ki ba da duk abin da yake wancan ɗin za ta ba da." Rumtse idanuwanta ta yi da ƙarfi kana ta ce, "Kada ka sake danganta ni da wata banzar karuwa, ka rabu da ni, ka ƙyale ni. Bana buƙata, ka je can ka same ta ku ta fama." Wani fitinanniyar numfashi ya ja kana ya miƙe a kanta ya ƙarasa zare wandonsa ya yi saurin komawa kanta. Wani irin zazzafar kisin ya shiga aika mata da shi da kaga yadda yake yi a rikice ka san yayi missing ɗin abu na kwana biyu. Sosai yake aika mata da zafafan tsotso da shafe-shafe har ya raba ta da kayan jikinta gabaki ɗaya. Sosai jikinta ke rawa, tsoro da fargabar abun da yake shirin yi mata, gashi ya bi ya kashe mata jiki da salonsa ba kaɗan ba. Wanda duk wata lafiyayyar mace idan aka yi mata dole ta kawo wuta. Da sauri ya zaro bakinsa cikin yanayi na abun nan, ya sa harshensa a cikin abun nan nata yana wani jan numfashi cikin hanzari ya bi jikinta tare da haɗe bakin su ya zura harshensa a cikin bakinta. Ya cafko nata yana yi masa tsotson sweet. Kana ya tafi gaba ɗaya haɗe ƙugun su wuri ɗaya. Ido ta rumtse da ƙarfi ta shiga juya kanta tana ƙoƙarin ta ƙwaci kanta. Ai da sauri ya tallafe kanta ya kuma manna bakinsa a cikin nata. Wani irin maganaɗisun daɗi ne ke ratsa ilahirin jikinsa, sai nishi yake na tsotsar bakinta yana kuma kai komo a kan kanta. Da ƙarfi ta juya kai ta ƙwace bakinta. Wayyo! Ya faɗa cikin wani irin sauri kana ya ɗago ta ya yi mata rumfa sosai tare da ƙara ƙaimi akan abin da yake aikata mata. Baka jin komai sai saurin muryoyinsu, shi sambatun daɗi, ita kuma kuka take cikin sassanyen murya. Sai da ya samarwa kansa cikakkiyar gamsuwa ya sulale kanta yana sauke numfashi a hankali ya zare jikinsa ya kwanta gefenta tare da ɗaura hannuwa akan ababen ƙirjinta yana wani matse shi sosai. Ture hannuwansa ta yi ta janyo rigarta ta rufe jikinta tana ci gaba da matsar ƙwalla. Ya fisge rigar ya jefa shi gefe kana ya ɗan ɗago ya kife bakinsa akan nononta. A hankali ya zura harshensa ya latso abun nan nata. Sai ya zare bakin shi kana ya haura sama ya iskar bakinsa ya sanya a abun nan nata ya fara hurawa yana daɗa fitowa sosai yana tsuzuƙa. Da sauri ta lumshe idanunta jin wani irin yar yar a jikinta domin yadda yake zuƙo ƙirjinta ba ƙaramin wani abu take ji a cikin rayuwarta ba. Cikin hanzari ta kuma buɗe idanuwa jin ɗumin bakinsa akan ababen ƙirjin nata ya ƙara dawowa. Ganin yadda yake tsotsar nonuwanta kamar ma zai cinye su, ga abar tasa ta kuma miƙewa ta kumbura ta zama sambal. Da sauri ya yunƙura tana ƙoƙarin miƙewa. Yayi saurin maida ta ya bi jikinta, tuni zancen ya sauya. Duk kuka da Allah ya isa da roƙonsa da take sai da ya kai inda yake buƙata kamun nan. Ya sauka akan ta ya miƙe ya sauko gado ya shiga bayi da sauri don ganin har ƙarfe 2:30 bai yi sallar azahar ba a lokacin. Da ƙyar ta miƙe tana yarfe hannuwa ta saka kayanta ta fice a ɗakin tana matsar ƙwalla. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta gode Allahnta. Da yamma ta shiga kicin ta haɗa girki ta kwasa ta kai dining. Kana wanda ta girka daban kuma ta ɗiba ta yi ɗaki da shi. Ko da Esman ya shiga ya sha mamakin ganin abinci akan dining dan da ɗan saurin sa ya nufi dining ɗin dan dama yunwa yake ji. Loma ɗaya ya ji wani irin masifaffen yaji da ya kusa kashe shi. Ai da sauri ya ɗau kofin kunun aya da ke a gurin ya kafa bakinsa domin ya sha. Ai ba shiri ya saki kofin ƙasa ya tarwatse. Wani irin yaji ne shi ma da ba zai misaltu ba a cikin kunu. Kwalbar da ta fashe wani ƙarami ya tsalle ya caku masa a saman ƙafa. Nan take ya bula masa ƙafa sai jini ya fara fita. A kiɗime ya haye sama yana jin kansa na wani irin juyawa domin ba ƙaramin abun nan yayi ba. Da daddare bata ba wa kanta wahala wajen kulle ƙofar ɗakin ba dan ta san ko ta kulle sai ya shigo. Bacci ya fara ɗaukar ta kenan ta jiyo shi yana lalumar ta. Da sauri ta rirriƙe hannuwansa murya na rawa ta ce, "Dan Allah ka ƙyale ni ka bar ni na huta haka, na gaji da wannan irin rayuwa, haba da Allah." Da sauri ta miƙe zaune tana ci gaba da faɗin, "Dan Allah ka rabu da ni ka sake ni. Na haɗa ka da girman Allah na tafi gidanmu.
Ka ci gaba da kawo 'yan matanka wanda za su iya da buƙatar ka, ni kan ba zan iya ba. Ka ji tsoron Allah ka sake ni. Ka cutar da ni, ka zalunce ni, ka raba ƙauna da soyayya akan buƙatar ka. Akwai 'yan mata da yawa, na tabbata za ka samu wacce kake jin sha'awar ta, ita ma take jin naka sha'awar. Sai ku yi rayuwarku, ka bar ni na je na yi rayuwata da mijin da ya dace da ni, wanda nake so kuma yake so na, mai tausayi da imani. Ya isa, adana wannan surutun naki, sai gobe ki yi shi, yanzu lokaci na ne. Yana gama faɗin haka kawai ya janyo ta. To, kuma kun san abin da zai faru tun da dai har ya riga da ya janyo ta. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 29. Wannan littafi na 28 ya dakata a nan.